Za a samu ilimi. A mutum bai ji ba ma dai ya ji a social media, Mai Mala Buni ya riga ya wuce wannan layi. Abun jira dai anan shine kwamfutoci da za a koya yaranmu, ƙannenmu da yayyunmu. Shi ma kwamfuta yana ga very soon, insha Allah, wato very soon, wato a nan kusa za a kawo su a ci gaba da abin da ake yi. Banda wannan ma, duk wanda yake Yobe ya san Mai Mala ya kawo taki na zamani, takin zamani wacce ake ganin in aka raba manoman Yobe kyauta ma aka ba su buhu huɗu huɗu, four bag urea biyu, kamfa wato shine NPK ko 20-10-10 biyu, har yanzu takin zai saura, don ba ƙaramin oda aka yi ba na billions of naira. Tunda an san kowa wajenmu noma shine babban abu. To, ba a nan gizon ke saƙa ba. Kuɗin da aka sa aka kawo wannan takin, da mutanen gwamnati, especially ma'aikatan commerce, za su bai gwamna shawaran a tada gidan takin Gujba. Wannan babu kokonto gidan takin Gujba zai iya yin taki fiye da wanda yanzu suke sayowa. Shi ma wanda suke so yanzu yana da kyau, amma in za a sa 7,000, 8,000 a odan wannan, ya kamata su ma su mu tausaya kanmu, tunda ba bar mana bashi ba, a ɗan sa tirela ɗaya yanzu aka biya miliyan 6 ko 5 a kawo. Gaba ɗaya wannan abun kamfani na buga taki da ke Gujba Ward ko kuma hanyar Buni Yadi daga Damaturu is about 17 km. Mun akwai kayan aiki, takin zai iya tashi wa gwamnati ma ₦2,000 da izinin Allah, kuma zai fi wanda suke sowa yanzu. Don wanda ake sowa yanzu ai ana yi ne na kasuwa. Za a nuna maka samfur buhu ɗaya a gwada ya yi. Don Allah da kafin a kawo buhu 60 ko buhu 600 za a samu a maja ta buhu 200 ko kuma buhu 100. Duka ma a bari ya zama buhu 10 ne ta ƙarya a ciki. Sau tirelolin da Mai Mala ya saya, tirela 300,000 ko 400, cutan ba kaɗan ba ne. So shi yasa muka tura masanan kayan buga taki, kowace irin taki kenan. In na ce kowanne ne, har da urea. Don urea kala biyu ne, mutane ba su sani ba. Akwai mai ƙananan ƙwaya, akwai manyan ƙananan manyan ido. In Allah ya sa aka yi wannan, ina ga taki dai wacce za a Gujba local government a Yobe zai iya financing duk manoman da suke North East da ikon Allah, in an samu masu amana, masu kula da ƙarafuna. Kuma thank God na ji labarin hakan ya yiwu under Yaku Benz, wani kamfanin Yaku Benz. Su za su iya yi, kuma su ma sun san in suka samu kuskure ƙasar su ce, mai gidansu ne gwamna, iyayensu ne za a bai taki mara kyau in ma sun buga mara kyau, bari ma bana tunanin haka. Wanda yake gaggawa da arziki shi yake yin maguɗi. Amma ka san baka gaggawa da arziki, jama'a talakawanka ne a gabanka, za ka nutsu ka yi musu abu mai kyau. Da ka ba talaka taki ya yaba maka yau, ya je gona ya tsine ma, gara ma baka ba shi ba. Kuma ina da kyakkyawan aniyan za a fara kan very soon, tunda muna ciki. Ba wani abin da kamfani zai buga har ni a dobin karkarwa a yi da wuri da a samu kuɗi. Ba kuɗin da za a sake nema a duniya. Mutunci ake nema da yardan Ubangiji cikin ikonsa mu ma mu taimaki iyayenmu da suka girma da mu, suka haife mu, suka rene mu, suka yi leading ɗinmu to kasuwa. Wani kuma shi malamin makaranta Allah ya rubuta maka. Mu aikin noma Ubangiji ya zaɓa mana, kuma za mu yi amfani da ita mu ga iyayenmu sun ji daɗin shiga mun siyasa, ba su tsine mana ba. To, maganganu dai ta yiwu yadda mu muke kallon ta, duniya ba haka take kallo. Mai Mala da ya ce mana dole za a yi noma na zamani na state government, ba na wani alaji daga state government. Mu muna ba da shawarar each local government, each zone, senatorial zone, zone uku, a yi kilomita 30 30, zone uku, shi na zama kilomita 90. In ka je zone A, local government ɗin mu bakwai, sai ka ɗauki 15 kilomita na noman dawa ko masara. In ka ɗauki biyar na noman shinkafa, a cikinsu za ka iya ɗaukan biyar na noman wake na wannan zone. Wake kuma ko na 1 kilomita ka yi, zai iya sponsoring noman baɗi na kilomita 100 ma. So in aka yi wannan, masara ko dawa about 10, 20 kilomita, Waken zai iya sake gina irin wannan shekaru masu zuwa. Kaga kenan gwamna zai iya kyautar da dawan ko masaran bai faɗi ba. Tunda ga an noma wake, ga riɗi a gefe, kowa san guraren suna yin riɗi. To a nan aka tsaya, a nan gwamna kuma ya tsaya kuma ya ce a sanar wa mutane. Akwai misunderstanding akan harkar noma. Mun ji ana cewa manoma na Yobe sun tara kuɗi, an yi rijistan su, za a sa su a harkar Anchor Borrower. Wannan ba gaskiya ba ne. An yi rijista account, an buɗe account na mutum 11,750 yanzu. Su ICRA, kowa san ICRA, kowa san da turu NIRSAL, don lokacin NIRSAL su suka ba mu form ɗin muka tura. Mu ba mu karɓi kuɗin kowa ba. Amma 5,000 5,000 da aka sa account na mutum 11,700, in Allah ya sa CBN ta tura musu kuɗi, ko sun kintsa ko ba su kintsa ba, za a cire 5,000 na buɗe account, don su ya kamata su sa. Kuma an yi amfani ne da banki guda biyu, Jaiz Bank da First Bank. Yanzu da muke son mu bar First Bank mu koma UBA ko Zenith Bank da dalilai. Don muna da account 44 limited liability mu da su. Muna da account shida enterprise. Personal name Ado Adamu, shi ma zai kai shirin. Akwai Ado Mai Maiwa, tarkace haka dai. To amma ka san in kana ɗan tsama da mutum ya kamata kai taka tsantsan. Dalilin da za mu ƙaura kenan, ba wai First Bank ba su da ƙarfin yi ba, suna da shi. To amma akwai misunderstanding kaɗan. Kuma ba za mu jira sai an gama 'yan uwanmu za su yi noma ba. Ana cikin yi za mu je. Dole da Allah fahimtar da su mun fi su gaskiya, sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Amma gaskiyar magana shine daga bana ko baɗi harkan ilimi, noman zamani, ba da kayan noma a ɗan talaka ko talakan Yobe zai zama tarihi insha Allah. Ba wai shekara 4 ba, nan da shekara 2. Saboda duk wanda yake Najeriya ya san siyasa, in ya ga abin da Bamai ya yi a wata 5 ko 6 ɗin nan, ya yi aikin shekara 8 gaba ɗaya. Ko mutum yana so ko baya so, ko kana son Mai Mala ko ba ka so, ko kana son APC ko ba ka so, duk wanda ya ce zai gina muku makarantu inda za a ba da ilimi, ya ɗauko malamai masana waɗanda za su karanta da malamanka ilimin zamani. Kai lokacin da ka ɗauke su babu kwamfuta, yanzu an samu, dole sai an koyar musu. To an samu wannan, very soon za a fara. Kaga nan Mai Mala ya kafa tarihi. Mutum 700,000 yanzu aka tura ƙasar waje ƙarin karatu gaba da sakandare. A watansa 5 ɗin har ya tura wannan. Don duk wani wata 5 aka tura mutum 700 waje, ai Yobe za ta ƙare. So dole a masa uzuri, kuma mutum ya ƙi ya so dole a ma Mai Mala addu'a. Iya wanda ya faɗa ma da bakinsa, in ya gama ina ga ya aikin 8 years. Potiskum, Gujba shine Buni Yadi, Nguru, Gashua, Potiskum cikin gari, Buni Yadi cikin gari, Damaturu cikin gari, za a yi kasuwa da tasha na zamani. A tiket ɗin ta kaɗai za a iya biyan albashin wannan zone in an sa masu amana a kai. Wannan kenan. Na biyu, a wannan harkoki na noma, in za mu ba gwamnati goyon baya kamar yadda wasu mu suke yanzu, za a zo manta da maganar grant a Yobe insha Allah. Zai zama to ko ka ba da grant na Yobe daga federal government ko kar ka bayar, za su iya riƙe kansu. Manyan kasuwa shida, manyan tashoshin mota shida, bus na ɗaukan matan aure da waye zuwa asibiti. Gudunmawa kaɗai da za a bayar in lokacin an fara yi an gani, za mu zo mu manta me ake ce da shi grant da izinin Allah. So jama'a da su yi haƙuri. A jira gwamnati wata 5 bai yi kwamishinoni ba ma, bai yi wannan abubuwa. A shi kenan aka yi kwamishinoni zai fi haka. So ana buƙatar addu'a. Wanda ba zai iya Mai Mala addu'a ba ya kamata ya ja bakin shi ya rufe. Saboda yanzu Mai Mala ya iso gurin da in ka taka shi, akwai masu taka ka. Saboda abin da ya kamata a yi masa karama. Ko Sardauna ma da ake kira ya abin kirki ne ba tsiya ba. Da tsiya yi ba za a tuna shi ba. Wa ke tuna Ironsi? So a gode wa Mai Mala ko a ja baki a yi shiru. Masu zagin Mai Mala gaban mu su sani mu 'yan Gujba ne, shi ma ɗan Gujba ne. Mun ƙyale ka ne don kana abokinsa, amma akwai lokacin da kan ka je ka haɗa mu da shi faɗa babu ka zama dameji. Don yanzu ba zamanin ɗaga mutum ƙafa ba ne. Yanzu duk wanda ya je filin ball kicking ɗinka out za a yi. In an sha ka sai garinku. So.
So wanda ya taka mu, za mu taka shi da izinin Allah, don duk haƙurin da ya dace a yi mu mun yi, Mai Mala ya yi. Su masu zagin ne har yanzu abin duniya bai ishe su ba nake tsammani. So za mu gwada duk wanda zai bari a zagi ubansa, shi ma ɗan iska ne. To ba za mu continue muna kallo mutum yana iya ƙarfinsa, wasu don ba su takara ba su tsaya suna ƙananan maganganu. Ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu yarda wani ya zo daga wani state ya ce zai driving gwamnan mu as driver, shi zai nuna mar hanya. Wannan ba za mu yarda ba. An yi driving mutane ba iyaka wanda daga ƙarshe sun sha wuya. Bai kamata mutum ya faɗi a PDP ba, a APC ba yanzu, a Buhari nan. Amma tsaban misleading, kaga Bindow ya faɗi. Tsaban misleading, MA ya faɗi. Tsaban misleading, Ganduje Allah ne ya rubuta dole sai ya yi, ba don zaɓe ba, inda don zaɓen talaka ne Ganduje da ya faɗi. So duka wannan misleading ne. Ka ɗauki non indigene kake ba shi sirrin ƙasar ku, to ai ba zai so state ɗin ka fi state ɗin su ba. So kwangila za ka iya ba non indigene, amma dai ba sirri ba. So a mai da hankali wajen wannan, waɗanda suke ganin za su iya driving Mai Mala su misleading ɗinsa a wannan zamani, kamar da sun haƙuri ya fi kyau. Don ba wanda bai san ba yau ba. Tun an san mu a local government, har ya zama an san mu a state government, har kuma an san mu a federal government. Babu garin da ba san waye Ado ba da ma'anan Ado. Ya kamata mutane su shiga taitayin su, waɗanda kuma jiya aka ɓata musu rai a asibiti, da Allah su yi haƙuri. Don na yi zage-zage sai da na dawo gida na gane ashar ba kyau. To amma kuma sai na sake yin kakara, shi ma sai da zage na zage ubansa. So amma dai daga wancan ba za mu sake ba in Allah ya yarda. Amma a gaya mar shi ma ya daina tsokana. Bisalam.
Wato wannan zanta ta musamman da shahararren ɗan siyasa Alhaji Ado Adamu Bamboy Buni Yadi, wanda kuma kazalika ɗan kasuwa ne na ciki da wajen Najeriya, kazalika kuma mai taimakon al'umma. Alhaji Ado Adamu Bamboy, mun gode ƙwarai da gaske.
Sake ɗauka wannan nawa ne.